Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat. Na marubuciya Rahinat M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Murmushi yana shafa fuskar ta, miƙewa ya tsam da ita a jikinsa ya ɗaura ta saman gado. A hankali ya cire mata hijabin jikinta, nan take surar jikinta ya bayyana. Sanye take da doguwar rigar bacci, rigar shara-shara take. Ajiyar zuciya ya sauke ya tofe ta da addu'a tare da gyara mata kwanciya. Fita a ɗakin ya je ya ɗauro alwala ya zo yana fulfuli tare da addu'o'in godiya ga Allah. Sannan ya bi bayanta ya kwanta zuciyarsa cike da farin ciki mara misaltuwa. Washe gari Rukayyatu ce ta fara farkawa da addu'ar barci a bakinta. Rungume ta ji ta jikin mutum, cike da mamaki ta kai kallon ta gefenta. Sai ko idanunta ya sauka akan Khalil da ke baccinsa cikin kwanciyar hankali. Ƙura masa ido ta tana kallonsa ita dai. Sai yau ne ma ta ƙare wa Khalil kallo. Kyakkyawa ne shi ma babu laifi, fari ne shi amma ba tas ba don ta fi sa hasken fata sosai. Yana da zuƙeƙen hancin shi dogo har baka, idanuwansa ba su fiye girma can ba. Masu ɗauke da zarazaran gashin ido baƙi sumul, kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya haɗu. Ya haɗa jini da Fulani saboda cukurkuɗaɗɗen gashin kansa irin na Fulani da ke kwance lif. Ba irin sumul baƙi sumul abinsa. Khalil dogo ne kuma ƙarfaffen namiji, shi ba siriri ba kuma ba shi da ƙiba sosai. Yana tsaka-tsakiya ne, tsayayyen namiji ne mai tsare gida. Dan kallo ɗaya za ka yi masa kasan baya ɗaukar wargi. Bayan ta gama ƙare masa kallo ne ta yi yunƙurin miƙewa a hankali domin sauka a gadon. Motsinta ne ya tayar da Khalil. Buɗe idanunsa ya a hankali yana addu'ar tashi daga bacci. Tas idanunsa suka sauka a kan Ruƙayyatu wacce ita ma ɗin shi take kallo. Sassanyen murmushi ya sakar mata ya ce, "Kin tashi ne, my princess?" Murmushi ita ma ta mayar masa tare da ɗaga masa kanta alamar i, tana mamakin sabon sunan da ya raɗa mata. Yunƙurawa ya miƙe yana kai dubansa ga agogo, ƙarfe 5 da ɗan mintoci ya gani. Cikin sauri ya sauko daga gadon yana cewa, "Ai an kusa shiga masallaci yanzu, bari na yi alwala da sauri kar na rasa jam'i." Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin da saurinsa, da kallon Ruƙayyatu ta bisa, haka kawai ta samu kanta da sakin murmushi. Ba a fi mintuna 5 ba zuwa 7 sai gashi ya shigo ɗakin, kallonsa ya kai ga Ruƙayyatu ya ce, "Tashi ki je ki ɗaura alwala, my princess." To, Ruƙayyatu ta ce, ta miƙe ta fice don ɗaura alwalar ita ma. Shi kuwa jallabiyarsa ya ciro ya saka ya nufi masallaci, yayin da Ruƙayyatu ta tayar da nata sallar a gida. Jamila dai sun isa Kano lafiya, kai tsaye unguwar Nasarawa GRA motocin suka nufa, ƙofar wani tamfatsetsen gida mai kyan gaske motocin nasu suka tsaya. Hon suka yi, nan da nan mai gadi ya buɗe musu gate ɗin suka danna hancin motocinsu ciki. Bayan parking ne duk suka firfito, kowa sai kiran "Wow, gaskiya gida ya haɗu yake ya dai suka gunzuma zuwa cikin gidan. Falon gidan kansa abin kallo ne saboda irin dukiyar da aka zuba a cikinsa. Haka suka dinga zagaye gidan suna santi, duk ƙofofin ɗakunan falon a kulle suke, sai ɗaki guda ɗaya ne a buɗe wanda da gani shine na amaryar. Nan suka shiga da Jamila, gaskiya ɗakin babu ƙarya ya haɗu. Ba su daɗe da zuwa ba aka aiko musu da abinci da lemuka da kaji, nan kowa ya zage ya loda wa cikinsa abinci, sannan suka yagi naman kaji abinsu. Nan dai suka ci gaba da harkokinsu a gidan ba tare da sun ga dangin miji ko mutum ɗaya ya zo da sunan tarbar amarya ba. Ita kuwa amarya Jamila ba wannan ne a gabanta ba. Dukiyar da ta gani cikin gidan da irin kyau da tsaruwarsa ma kaɗai sun ishe ta. Ko babu komai ta shigo cikin daula. Washe gari misalin ƙarfe 2 motoci suka zo mayar da 'yan rakiyar amarya, haka aka kwashe su kaf suka kama hanyar Zaria. Yayin da aka bar Jamila ita ɗaya a cikin gida. Tun daga lokacin idon ta ya fara raina fata ganin ta rage ita ɗaya a cikin wannan tangamemen gida. Haka dai ta zauna shiru sai TV da ke taya ta hira har dare. Sai misalin ƙarfe 10 Alhaji Auwal ya shigo gidan. Ya shigo cikin gidan nasa cikin wani irin yanayi. Kai da kallonsa ka san cikin maye yake, sai wani layi yake yi yana wasu irin sambatu. Miƙewa Jamila ta cikin ruɗewa tare da dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku na."
Dama Alhaji Auwal mashayi ne? Shi ko Auwal kanta yayo gadan-gadan yana tangaɗi. Cikin sauri Jamila ta kauce, aiko sai ya faɗa kan kujera yana ci gaba da sambatinsa. Jamila kuwa na tsaye tana kallon sa, wani irin takaici ne da baƙin ciki suka tokare mata maƙoshi. Ji take yi kamar ta fasa ihu. Ba ta yi aune ba sai ganin Auwal sai yana amai. Ja ta yi da baya don kan aman ya taɓa ta, shi ko yana gama amansa ya koma ya kwanta sai bacci. Zubewa Jamila ta yi gwiwoyinta a ƙasa ta saki wani irin kuka, faɗi take yi, "Wayyo ni Jamila, na shiga uku. Dama mashayi na aura ban sani ba, kuma tsabar wulaƙanci daren aurensa ya shawo giya." Ni ko na ce, "Kuka tun yanzu kuma Jamila? Kuɗi fa kika aura, kuma in kuɗi ne kin tara kin samu. Ai abin kuka bai zo ba tukuna dai." Sai da ta yi kukan da ta ƙoshi sannan ta miƙe ta je toilet ta ɗauko mofa ta goge aman. Bayan ta gama gyara gurin ne ta nufi ɗakinta. Ta faɗa saman gado tana ci gaba da kuka, shi kenan yanzu ta rasa darenta na farko. Shi ne tambayar da take yi wa kanta. Washe gari sai misalin ƙarfe 7:30 Alhaji Auwal ya tashi daga bacci, miƙewa ya yi. Ya miƙe ya zauna, dafe kansa yana so ya tuna abin da ya faru jiya. Wani fati abokanansa suka shirya masa ajiyan wanda suka hole abinsu suka sha suka yi tatil. Ya san lokacin da wata yarinyarsa ta riƙo sa suka fito daga gurin fatin ta saka shi cikin mota. Gani ya yi mankas ba zai iya tuƙa motar ba ya sa ta tuƙo shi ta kawo shi gida. Sai da ta kawo shi bakin falon sannan ta juya ta koma. To shi dai tun daga wannan time ɗin bai ƙara sanin inda yake ba sai yanzu da ya tashi. Miƙewa ya yi nufi ɗakinsa ya yi wanka ya sallah, sai a lokacin ya tuna da wata amaryarsa. Cikin hanzari ya shirya ya fito nufi ɗakin amarya Jamila. Turo ɗakin ya da sallama ya shiga, Jamila da ke kwance tana danna waya ko ta ɗago ta kalle shi. Bai damu ba ya ƙarasa ya zauna a bakin gado yana faɗin, "Amarya, ba kya laifi. Kin tashi lafiya?" Juyawa Jamila ta yi ta doka masa rara tare da jan dogon tsaki ta kuma kawar da kanta gefe. Inda abin da Alhaji Auwal ya tsana a rayuwarsa shine kai masa tsaki, nan take jiransa ya ɓaci. Janyo ta yi da ƙarfi ya jiyo ta. Ta fuskance shi ya ce, "Wa kike wa tsaki?" Duk da Jamila ta tsorata da yadda ya fusko ta, amma bai hana ta cikin tsiwa ta ce, "Kai na yi wa, me za ka yi, ɗan giya ma kamar ka, har wani mutunci ne gare ka? Har wani mutunci ne gare sa ba za a yi masa tsaki ba, wallahi an yi girman kawai." Wani gigitaccen mari ta ji ya wanke mata fuska da shi wanda sai da ta nemi ji da ganinta na wucin gadi ta rasa. Dafe kumatu ta hawaye na kuranya a fuskarta, shi kuwa cikin ɗacin rai ya ce, "Kika ƙara gangancin kirana da ɗan giya, wallahi sai na zubar miki da haƙora, dan na lura ba ki da tarbiyya. Matuƙar kina son mu zauna lafiya da ke, to bakin ki ya san irin kalaman da zai dinga furta min. Amma matuƙar bakin ki ya ci gaba da furta duk abin da zuciyarki ta raya miki ba tare da kin tauna kafin ki furta shi ba, to wallahi zan yi miki dukan mutuwa a gidan nan, babu ruwana. Duk sanda nake yi wa mace zan ƙillata ta in ta nemi ta taka ni. Dan ba ni da mutunci ko kaɗan kuma ba na ɗaukar raini, shashashar banza kawai mara tarbiyya." Yana kaiwa nan ya fice daga ɗakin ransa a ɓace ya bar Jamila dafe da kumatu tana hawaye. Yana fita Jamila ta saki wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraron ta, ta ce, "Na ga bani ni Jamila. Kwana na ɗaya a gidan miji har na fara fuskantar matsala. Dama haka aure yake, ko kuma ni ce dai nawa ya kasance hakan?" Wannan kenan. Ruƙayyatu kuwa da ta idar da sallah, Alƙur'ani ta ɗauka ta fara karantawa cikin muryarta mai daɗin sauraro. Wani irin farin ciki take ji cikin zuciyarta tare da wani irin nutsuwa. Khalil ne ya shigo da sallama hannunsa riƙe da carbi yana ja. Ayar da take karantawa ta kai sannan ta amsa masa sallama. Fuskar ta ɗauke da murmushi. Zuwa ya ɗauki wani Ƙur'anin ya zo ya zauna kusa da ita, shi ma ya fara karantawa. Har misalin ƙarfe 7 suna zaune suna karatun ba su tashi ba, sallama suka ji ana yi daga bakin ƙofa. Khalil ne ya amsa yana mai rufe Alƙur'anin ya ajiye sannan ya miƙe ya fita daga ganin. Ya fito don ganin mai sallamar. Ƙanuwarsa Fadila ya gani tsaye, tana ganinsa ta fara murmushi, shi ma murmushin ya mayar mata. Yana cewa, "A'a Fadila, shigo mana." Shigowa cikin ɗakin Fadila ta sai da ta ajiye basket ɗin hannunta sannan ta zauna kan kujera tana cewa, "Ina kwana yaya?" Murmushi Khalil ya ce, "Lafiya ƙalau Fadila, ya su Umma?" Fadila ta ce, "Lafiya ƙalau suke. Umma ce ta ce na kawo muku abinci dama." Khalil ya ce, "Allah sarki Umma na, Allah ya saka mata da alkhairi ya ja kwana." Fadila ta ce, "Amin ya Khalil, ina amarya take ne wai ban ganta ba?"
Zai yi magana kenan sai ga Ruƙayyatu ta fito, sai ya ce to ga ta nan ma ta fito. Idon Fadila na sauka a na Ruƙayyatu ta ce, "Ruƙayyatu." Ita ma Ruƙayyatu cike da mamaki ta ce, "Fadila." Sai kuma Fadila ta miƙe suka rungume junansu cikin farin ciki, shi dai Khalil kallon su kawai yake yi da mamaki. Bayan sun zauna ne ya kalle su ya ce, "Dama kun san juna ne?" Fadila ce ta yi carab ta ce, "Ƙawata ce fa yaya, ajinmu ɗaya lokacin da muke boko." Khalil ya ce, "Ikon Allah, amma dai ƙawancen cikin makaranta kawai kuka yi ko?" Dariya suka yi, Fadila ta ce, "Wallahi ya Rukayya ta ce ba ta son ƙawaye. Ina ta binta har gidansu na je sau biyu amma ita ko sau ɗaya bata zo namu ba. Ni kuma ganin hakan ya sa ban ƙara zuwa ba, muka ci gaba da gaisawa a makaranta kawai. Kuma tun da muka yi kandi shi kenan aka rabu." Rukayyatu ce ta kalli Fadila ta ce, "Sharri zaki min Fadila?" Hararta Fadila ta ce, "Sharri ko gaskiya?" Dariya Khalil ya ce, "To a bar maganar, tun da gashi Allah ya ƙara haɗa ku yanzu. Haɗuwar da babu rabuwa insha Allah." Fadila ce ta ce, "Gaskiya ne kam, tunda na zama matar yaya. Tunda dai ta zama matar yayana." Haka dai suka yi ta ɗan taɓa hirarrakinsu cikin nishaɗi. Daga bisani Rukayyatu ta ɗauko plate ta zuba musu abincin suka ci. Masar shinkafa ce da miyar ganye wacce ta ji naman rago. Bayan sun kammala ne Fadila ta taya ta suka wanke kwanukan tare. Sai misalin ƙarfe 10:30 Khalil ya yi wanka ya shirya suka fito tare da Fadila zuwa gidansu. Fitarsu babu daɗewa sai ga su Anti Asma'u sun zo, haka suka zauna suka yi ta hirarsu cikin farin ciki. Sai da suka yi sallar azahar sannan suka ƙara yi mata wasu gyare-gyare a ɗakin, suka yi mata sallama suka tafi. Bayan tafiyar su Ruƙayyatu wayarta ta ɗauka ta shiga WhatsApp tana duba saƙonni. Ita kaɗai sai murmushi take yi. Tana nan zaune Khalil ya sallama ya shigo. Cikin sauri ta ajiye wayar ta miƙe ta amshi ledar hannunsa ta nemi masa sannu da zuwa. Amsa ya yi sannan ya zauna yana kallon ta, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Sannu da gida my princess. Na bar ki ke kaɗai ko?" Murmushi Rukayyatu ta ce, "A'a wallahi, sa'an ta Asma'u ma sun zo, ba su ma daɗe da tafiya ba." Shi ma murmushin ya ce, "Allah sarki, ki ce baki zaman kaɗaici ba ashe." Rukayyatu ta ce, "Gaskiya kan mun sha hirar mu da su." Murmushi Khalil ya ce, "Ki duba ledan nan. Akwai saƙon Umma ta bani na kawo miki." Murmushi Rukayyatu ta ɗauki ledar ta fara buɗewa tana cewa, "Allah sarki Umma, har da ɗawainiya kuma." Wasu awarwarayen ɗanyen gwal ne masu ɗan karen kyan gaske ta fara cin karo da su, sai sheƙi suke yi da ɗaukar ido. Ɗaukarsu sai tana juya su a hannunta, ba ƙaramin kyau suka yi mata ba. Ciro ragowar kwalin da ke cikin ledar ta ta buɗe. Ɗan kunne ne da abun wuya ciki tare da wani zobe mai kyau, su ma da gani ba sai ka tambaya ba ka san na gwal ne. Ɗago fararen idanunta tai tana kallon Khalil wanda shi ma ita yake kallo. Murmushi ta yi ta ce, "Gaskiya sun yi kyau sosai, Allah ya saka wa Umma da alkhairi. Ya ji ƙan magabata, wallahi na ji daɗi da kyautar nan sosai." Tasowa Khalil ya daga mazauninsa ya zo ya duka a gabanta ya kamo hannunta, cikin sauri ta ɗago idonta ta sauke cikin nasa. Murmushi ya sakar mata ya ɗauki awarwarayen ya zura mata su a hannunta. "Wow, kin ga yadda suka yi miki kyau kuwa my princess? Gaskiya sun yi matuƙar dacewa da kyakkyawan hannun nan naki." Murmushi kawai Ruƙayyatu take yi tana kallon hannayen nata, ita kanta ta san awarwaron sun yi mata kyau sosai. Zoben nan ya ɗauka ya saka mata a yatsanta na tsakiya, tuni zoben ya ƙara haska hannun nata. Dama gashi ya sha jan lalle da baƙi. Riƙe hannun nata Khalil ya tsira mata ido ya kasa sakar mata hannu, ita ko Ruƙayya wani irin yanayi take ji a jikinta, zuba masa idanunta ita ma tai tana kallo. Wani baƙon al'amari ne yake son mamaye mata zuciya ba tare da ta shirya masa ba. Khalil ne ya kawar da kallonsa daga hannunta ya dawo kan fuskarta. Aiko karab idanunsa suka sarƙe cikin na juna. Murmushi suka yi wa juna tare, Ruƙayyatu ce ta yi saurin kawar da fuskar ta gefe cike da kunya. Limshe ido Khalil ya buɗe su tar a kanta cikin wani irin voice mai rikita mai jinta ya ce, "My princess." Ai kuwa voice ɗinsa ya yi tasiri sosai a ruhi da gangar jikin Ruƙayyatu. Dan ji ta yi tsigar jikinta sun miƙe tare da jin wani irin kasala, da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce, "Na'am." Khalil ya ce, "So nake yi don Allah ki min alƙawarin ba za ki taɓa rabuwa da wannan awarwaron da zoben ba, don suna da matuƙar muhimmanci a gare ni." Murmushi Ruƙayyatu ta ce, "Na yi maka wannan alƙawarin, insha Allah babu abin da zai raba ni da shi sai ikon Allah. Ka sani wannan shine kyauta mafi girma da ka taɓa yi min a rayuwata. To ni ko me zai sa na rabu da shi? Kamar yadda yake da muhimmanci a gurinka haka ni ma na ba shi muhimmanci." Murmushin jin daɗi Khalil yayi ya ce, "Na gode my princess."
Rukayyatu ta ce, "Babu komai ya Khalil, ai mun riga mun zama ɗaya." Limshe ido ya jingina kansa jikin kujerar da ke bayansa yana jin daɗin matsayin da ya samu a gurin Rukayyatu tun ba a je ko ina ba. Ita ko Rukayyatu ganin ya jingina tare da limshe idonsa ne yasa ta miƙe ta je ta adana kayan a cikin akwatinta. Sai dai bata cire zoben da awarwaron ba daga hannunta ba. Abin wuyan da ɗan kunnen kawai ta ajiye ta fito ta dawo falon inda ta bar shi nan ta same shi. Zama ta ita ma a ƙasan suka jeru. Kallon ta Khalil ya ce, "My princess, wallahi ba ƙaramin kyau awarwaron suka yi miki a hannunki ba. Sai kika ƙara haska su." Rukayyatu bata san sanda dariya ta kuɓuce mata ba. Dariya take yi sosai har haƙorin da ta sanya zuwan ta maka yana ƙara haska mata fararen haƙorinta. Shi ko Khalil susucewa ya yi gurin kallonta. Gani ya tafi masa kyau da take dariyar, dakatawa Rukayyatu ta yi da dariyar ta kalle shi ta ce, "Dan Allah ka ji ka fa da wani abin dariya. Wai na haska su, su ne dai suka haska ni ko?" Khalil ya ce, "A'a, ke ce kika haska su kamar yadda na ce, my princess. Komai kika saka ke kike yi musu kyau, ba su ne suke yi miki kyau ba. Ke dama can mai kyau ne. Sahihin kyan da babu sirki a cikinsa." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.